Zama ‘yan uwa a gare shi wajen kishin Kano. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kishin Makka, yana kishin Ka'aba. Wallahi al'azim, a 1980 da ‘yan kai, ni ne kaɗai ɗan Afirka wanda nake da kujera a Ka'aba. Ina koyarwa, Larabawa su zo su ɗauke ni a hannu da goshi, sai su ce: "Anta mish Nigeria, Nigeria shahat, Nigeria begging, Nigeria ɗan Nigeria bara yake." To Allah ya sa ka fito mana da Kano, ka fito mana da ainihin fadar mai martaba, ka fito mana da ainihin wato Magajin Rumfa. Saboda haka nake ba da nasiha kafin mu yi addu'a dunkulalliya ga Allah, Allah sa waɗannan manufofi su zama makaranta. Ba wai kana Kwankwaso ba ko abin nan, wato Kwankwasiya ta zama ƴan uwantaka, ta zama manufa, ta zama makaranta. Duk gwamnatin da za ta zo, kada ta rushe mana wannan aiki. Duk wanda zai zo, duk ɗan siyasa mai kishin al'umma, kada ya ruguza mana wannan aiki. Mun ji mun gani. Saboda haka, ya Ubangiji, muna roƙon Allah ka ƙara wa mai girma gwamna himma da hangen nesa. Ba inda bai za ka yi duniya ba don ya kawo ci gaban Kano. Ga shi mai martaba yau ya shekara 50 yana mulkin Kano. Allah Ubangiji ya sa ɗansa ya zo da wannan aiki, ya ji ya gani. Saboda haka, mai girma Wambai, a nuna wa mai martaba waɗannan su ne 'ya'yan halali na Kano, gina Kano, bunƙasa Kano, ci gaba da Kano, ilimi a Kano, aiki a Kano, babu bara, babu miskinanci. A haifi ɗa a titi a kira masa Isa. To Annabi Isa dai annabin Allah ne, wannan kuma babu isa. Ni salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi, Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Duk yadda muka taru a nan, Allah Ubangiji ya kai kowa gidansa lafiya. Wannan lamba lamba da sunan nakin titina, Allah isa a bamu mutane masu bunƙasa, masu kishi, har a naɗe ƙasa ana kiran sunansu, saboda ba wai sun ga Alhaji suka ƙoshi ba, a'a, Alhaji cika gina, Alhaji cika gina, su muke buƙatar su. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.